Assalamu ala al-Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala aulad al-Hussein wa ala ashab al-Hussein wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum masu kallon, barkam da ƙara kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Tauraruwar Ashura. Kamar da yadda ku sani, shiri ne wanda yake kawo mana irin gudunmawoyin da mata suka bayar a cikin shirin waƙiyar Ashura. Tare da ni mai gabatar muku da shirin Narjis Kabir. A tare da ni kuma akwai manya-manyan malamanmu irin su Malama Fatima da kuma Malama Hauwa. Malama Fatima, muna muku barka da zuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Malama Hauwa, muna muku barka da zuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. To kai tsaye za mu je zuwa ga Malama Fatima inda take ansa mana tambaya a zaman da ya gabata. So za mu so ku ɗan yi mana wani tsokaci a kai a ciki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. صلى الله عليك يا أبا عبد الله. To a wancan zaman muna magana ne akan ita basira.
Na'am.
Wanda sai tambaya kamar yadda ta gabata ana cewa yayi kamata a ce mata su kasance sun yi koyi da matan Ashura wajen gudanar da al'amarinsu na yau da kullum tare da basira.
Na'am.
Wanda mun ga ta yaya matan Ashura wannan basirar da ta kasance suna da ita ta kai su har ga wannan matsayi da yanzu ya zamana muna ambatar su. To lallai basira wani abu ne wanda ga baki ɗaya a cikin rayuwarmu, wanda a wancan zaman ma mun yi magana kan cewa abu ne wanda yake daruri a cikin ga dukkan wani musulmi ya kasance yana da basira ga shi addinin da yake tattare da shi, ko ba haka ba?
Na'am. Eh. Na'am.
To idan muka duba mun fara bayani kan cewa dangane da an ce mata. To idan aka ce mata dukkanmu sawa'un mai aure ce ko mara aure, ko ba haka ba?
Eh.
To mun ɗauko bayani kan cewa dukka ta kowane janibi idan aka ce mace ana ta mai aure da mara aure ta shiga a ciki. To na ɗan ɗauko bayani kan cewa ita wacce take ba ta da aure, wacce ta kasance a gaban iyayenta, akwai buƙatar kan cewa ta zama mai basira wajen kan cewa ya kamata a ce ta tafiyar da rayuwarta a matsayinta na kan cewa yanzu tana wata gaba wanda wasu abubuwa za su iya bujurowa a cikin rayuwarta.
Lallai kam. Eh. Na'am. Lallai kam.
Wannan al'amarin tana so ne ko ba ta so, ko ba haka ba?
Eh.
Ga akasin ita mace mai aure, za mu ga duk lokacin da aka ce ita mai aure ce, za mu ga akwai wasu wannan auren, kalma ta aure tana kiyaye ta daga dukkan wasu abubuwa a matsayin ta kan cewa akwai wani wanda take ƙarƙashinsa wanda yake ko zai goya mata baya.
Lallai kam. Ƙarƙashin shi, eh.
To haka yanzu idan aka ce misali wacce ba ta yi aure ba tana gaban iyayenta, ko kuma a ce mahaifinta ya rasu.
Na'am.
To kun ga irin wannan ta fuskantar mashakil, matsaloli a rayuwa, ko ba haka ba?
Na'am. Eh.
Na fuskanta na shiga yanayin cikin yanayin rayuwa na maraici da sauransu. To irin wannan yana ƙoƙari ya jefa mace cikin wani yanayi wanda ba shi ake so ba, sakamakon rashin samun wasu abubuwa da ya kamata a ce kowace mace da ta kasance a gaban mahaifinta ta kasance ta same shi.
Lallai kam. Na'am.
To a rashin wannan basira da ba ta da shi, to idan ya kasance ba ta da basira, to hakan zai taimaka mata wajen ta kasa ganin ta iya bambance wace hanya ce ingantacciya kuma wacce ce ba ingantacciya ba.
Eh. Na'am.
Idan wasu abubuwa al'amari suka bujuro mata, kamar misali mu ɗau misalin kan cewa al'amarin maza da sauransu, ko da mun san wannan abu ne wanda yake ɗabi'i, za mu ga kan cewa mace idan tana cikin gidansu ana zuwa ana neman ta, to wasu ba suna zuwa don neman ta tsakani da Allah ba ne, ko ba haka ba?
Na'am. Eh. Lallai kam.
Ko kuma ita ta iya ta kasa tsayar da hankalinta guri guda, ta ga waye yanzu ya dace da ita, ta kula wancan, ta kula wancan, ta kula wanda mace ya kamata a ce ne an same ta da kamun kai da sauransu.
Eh. Lallai kam.
To idan ta kasance mace mai basira ko, to za ta san yanzu ita fa wace ce, wani matsayi take da shi, me ya kamata kuma a ce ta yi.
Lallai kuwa.
Wanda idan da za a ce za ta kasance mai basira ɗin ko a cikin wannan mutanen da take mu'amala da su ko, za ta kasance ta iya tashkhis ɗin waye mutum nagari, waye akasinsa, waye zai iya jefa ta cikin yanayi na rayuwa mara kyau, waye ba zai iya jefa ta ba.
Na'am. Eh. Eh.
To da haka kinga akwai buƙatar ga dukkan mata su kasance akwai wannan basirar kenan.
Lallai kam.
To sannan kuma Ita kanta za ta taimaka mata, wannan basira za ta taimaka mata akan rayuwarta ta kan kanta, akan kanta ita kadai.
Na'am. Na'am.
Idan ta kasance tana basira, za ta zauna ta yi ta tunani, ta ce wannan abin fa shi ya kamata a ce na yi a rayuwata sabida gabana.
Eh. Lallai kuwa.
Idan na duba ni yanzu a matsayin uwa nake, sawa'un yanzu na yi aure ko nan gaba, ko ba haka ba?
Eh. Na'am.
Don haka namiji wanda yake da addini da sauransu ko ba wai sai lokacin da ya auri mace a lokacin zai ce zai samu musu uwa ta gari. A'a, tun kafin ya aure yake bincike wanda yake so ya samu wannan 'ya'yansa su zama nagari, su zama masu tarbiyya da sauransu.
Na'am. Eh.
To a wannan lokacin idan ya zamana ta kasance mai basira, ta kyautata rayuwarta ita akan kanta, sannan kuma ta kyautata wannan rayuwarta tsakaninta da society ta yadda mutane su ga kallon ta mace ta gari, mace mai iffa, mai kare mutuncinta da sauransu.
Na'am. Na'am.
Duk wannan abu ne wanda zai nuna kan cewa wannan mai basira ce.
Na'am.
Sannan kuma kafin mu nisa akan ita mace ta wannan wacce take cikin gida gaban iyayenta, idan muka koma wacce kuma Allah ta'ala ya mata ni'ima ta yi aure, to ita ma akwai wasu ka'idoji da ya kamata a ce ta bi su, wanda da za ta ɗauke su ta ɗora, ta bi su, ta ɗora, ta saka su a cikin rayuwarta ta auratayya, rayuwarta za ta yi daɗi.
Eh. Eh.
Ɗaya daga ciki shine haƙuri, juriya da dukkan wani abu da zai faru da ita.
Na'am.
Ta kasance ta karɓi wani abu a wajen wannan mai gidan nata, wanda ko da ranta baya so ko, amma ta yi mu'amala da shi mu'amala mai kyau, wanda hakan natija abin da zai faru da ita nan gaba shi take kallo, ko ba ta kasance ta kowane abu aka zo mata da shi ko ta kalle shi da basira, ta kalli baɗininsa, ta kalli nan gabanta.
Eh. Na'am. Lallai kam.
Idan ya kasance ta yi abu mara kyau yanzu, me zai same ta a nan gaba? Idan ta yi abu mai kyau, me zai same ta a nan gaba?
Lallai kam.
Ko da wannan abubuwan da za ta yi bai yi wa wasu daɗi ba, wasu suna ganin sa ba daidai ba ne, amma ita ta san kanta, ko ba haka ba? Ya kamata a ce ta tsara wa kanta rayuwa ne da sauransu.
Lallai kuwa.
Sannan idan muka duba ita wannan mahimmancin basira ɗin da za ta kasance da shi, yana taimaka mata idan ta kasance mace mai basira, yana taimaka mata ta yi muƙabala da matsalolin da suke fuskantar ta, ko ba ta zama mai haƙuri, ta zama mai istiƙama, ta tsaya ƙyam akan abin da ta tsaya kuma ta san daidai ne.
Na'am. Lallai kuwa.
Almuhim ya zamana wannan abin da ta ɗauka, hadafin nata da ta ɗauka da ta ayyana shi da basiran nan da ta kasance daidai ne, addinin ta ya yarda da shi, kuma society ɗin ta ya yarda da shi.
Eh.
To da sauransu irin wa'annan zai taimaka mata wajen faɗawa cikin kakkaucewar hanyoyi, misali a ce wannan hanya mai kyau ce, amma ta yi ƙoƙari ta tsallake ta tafi mara kyau.
Na'am.
Sannan kuma zai taimaka mata wajen rashin fadawa cikin shubuhohi na rayuwa na yau da kullum, wanda idan muka duba ko akwai wasu abubuwan da za su taimaka mana wajen ƙarfafa wannan basira ɗin, sai dai mafi akasarin mu muna wasa da su ko muna ɗan ajiye su a gefe ko mu ɗaukan su da muhimmanci.
Na'am. Eh. Na'am.
Ɗaya daga ciki shine yawan mutala'a da a cikin Alƙur'ani da kuma sunna, wanda hakan zai taimaka mana da tunani da yawan tafakkuri da ta'amuli a cikin ayoyin Allah ta'ala, da kuma yawan kallon rayuwa da irin yanzu wance da ta yi kaza wace irin natija ta samu a rayuwarta.
Eh. Na'am. Lallai kuwa.
To idan ya kasance ba ta da wannan basira ko, to ba za ta yi wannan idrakin ba, kawai za ta yi bar rayuwarta ne sakaka ta ci gaba da wannan al'amarin.
Eh.
To don haka za ku ga da wuya ta samu ci gaba a rayuwarta. Amma matuƙar za ta kasance ta zama mai kallon gaba, to za ta tana wannan basirar ta ita take taimaka mata ta ga kan cewa yanzu idan nayi kaza me zai faru da ni, idan nayi kaza me zai faru da ni da sauransu.
Lallai kam. Eh. Eh.
To sannan kuma nisanta daga zunubai yana taimakawa basirar mutum ta ƙara ƙarfafa, saboda menene?
Na'am.
Wasu abubuwan da dama na rayuwarmu zunubanmu ne yake jawo mana, kan cewa muna yawaita zunubi, mun manta al'amarin Allah ta'ala, ko kuma mun yi sakaka da shi, ko kuma ko me ma Allah ta'ala ya hana mu, wasu daga cikinmu da jur'a za su ce za su yi, ba wai sai sun faɗa sun ce Allah ya hana ni ba zan ba, a'a, daga ayyukanmu yake fa.
Eh. Eh. Eh.
Allah ta'ala ya ce kakkai kaza, kakkai ƙarya, kai kuma yanzu sai ka zo kai, ba sai ka ce Allah ta'ala ba zan ba, aikin ka shi yake nuna, ko ba haka ba?
Na'am. Mm. Na'am. Shi yake nunawa, eh.
To don haka akwai buƙatar kan cewa mu nisanta da zunubai domin samun wannan ƙarfafa wannan basira ɗin da take tare da mu.
Na'am.
Sannan addu'a da tawassuli, to duk shi ma wannan abu ne wanda zai taimaka mana insha Allah.
Mm. Yana taimakawa, eh. To sannan ku malama muna godiya. To za mu koma kan Malama Hauwa, sannan ku malama.
Yawwa, sannan kuma.
Yauwa, muna da tambayar da take cewa yaya Ummu Salama ta kasance lokacin waƙiyar Karbala, kuma ya ta kasance lokacin da labarin kashe Imam Hussein ya same ta.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبو القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
To, dangane da magana akan abin da ya shafi yanayin da Ummu Salma ta kasance da kuma kafin Ashura da kuma bayan lokacin da labarin kashe Imam Hussein alaihi salam ya same ta. In muka duba za mu ga cewa malaman tarihi da rawiyoyi sun rawaito mana bayanai da dama dangane da yadda Ummu Salma ta kasance kafin kashe Imam Hussein da kuma bayan kashe shi. Zan so in kawo mana bayani ɗin kai tsaye daga cikin irin misalan naƙaloli da muke da shi wanda malaman tarihi suka kawo mana. Misali dangane da yadda Ummu Salma ta kasance kafin kashe Imam Hussein alaihi salam, ya zo Ƙuɗubuddini Rabandi ya kawo a littafinsa na Alkara'ij wal Jara'i, wanda ya kawo a mujalladi na 1 shafi na 253.
Na'am.
Yake cewa lamma arada al-Iraqa qalat lahu Ummu Salma la takhruj ila al-Iraq faqad sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi yaqul yuqtalu ibni al-Husayn bi ardi al-Iraq.
Na'am.
Yake cewa wa indi, take cewa wa indi turbatun dafa'aha ilayya fi qaruratin.
Na'am.
Faqala wallahi inni maqtulun kadhalik wa in lam akhruj ila al-Iraqi, wa in lam akhruj ila al-Iraqi yaqtulunani aidan.
Na'am.
To, wannan me yake nuna mana shine cewa lokacin da Imam Hussein alaihi salam, dama in ban manta ba a baya duk mun yi wa'annan isharori din cewa manzon rahama salawatullahi alai ya ba Ummu Salma labari kan cewa ga irin bala'in da zai samu Imam Hussein alaihi salam, ga abun da zai faru da shi da sauransu. To Ummu Salma tana da ilimi akan duk abin da zai faru a waƙi'ar Karbala na kisan gilla da za a yi wa Imam Hussein da iyalansa da kuma mabiyansa.
Na'am.
Saboda haka ta kasance tana cikin damuwa tun kafin waƙi'ar Karbalan kenan, ta kasance cikin damuwa akan abin da zai faru. Sannan ta kasance tana nuna juyayinta akan abin da zai faru da Imam Hussein alaihi salam. Wanda a lokacin menene wannan bawan Allah yake kawo mana kamar yadda in karanta mana, shine yake cewa lokacin da Imam Hussein alaihi salam ya zo tafiya, lokaci yanzu kenan ya riga ya zo. Wanda in ban manta ba hatta Ummu Salma har sai da ta nema daga manzon rahama salawatullahi alaihi kan cewa ya nema daga wajen Allah ta'ala a kauda wannan jarabawar, yawwa, a canja da wata. Manzo ya ce ya nema, amma ita ce dai saboda wata daraja da Imam Hussein zai isa gare ta ta wannan hanya din. To lokacin da lokacin al'amari ya iso, Imam Hussein alaihi salam ya zo tafiya, ya zo fita, ya zo ban kwana da Ummu Salma, shine yake cewa lokacin da Imam Hussein alaihi salam ya yi nufin tafiya Iraki, wanda mun san cewa tun wannan fitan ne da ya yi shikenan kuma sai dai labarin kashe shi ne ya zo shi, shi dai bai dawo ba. Shine to lokacin da ya zo ban kwana kenan da ita, sai Ummu Salma take ce masa kar ka fita zuwa Iraƙin nan, saboda a wani gurin har ma ya zo cewa tana ce masa saboda fitan kan nan zuwa Iraki zai samu cikin damuwa sosai.
Na'am.
To shine take cewa kar ka fita. Menene dalilin da take hana shi? Saboda ta ce na ji manzon rahama salawatullahi alaihi yana cewa za a kashe ɗana Husaini a ƙasar Iraki.
Na'am.
Sai ta ci gaba da cewa a wajena ya kasance a wajena akwai wata ƙasa wanda aka bani ita a cikin wata kwalba.
Na'am.
Wanda manzo Allah ne ya bata wannan ƙasa ɗin Sai kamar yadda da ya gabata bayanin shi cewa da ya bata, ya mata bayani kan cewa duk lokacin da ƙasan nan ta canza ta koma jini, to ta nan da ta gane cewa an kashe Imam Hussein alaihi salam. To shine take cewa a wajena akwai ƙasa a cikin kwalba da aka bani ita.
Na'am.
Wanda kamar yadda na mana bayani, sai Imam Hussein ya bata amsa yake cewa ina mai rantsuwa da Allah, yake cewa inni maqtulun kadhalik, cewa ba makawa wannan dai abin da ta sani manzon rahama ya mata bayani din da a kashe shi da sauransu, shine ya ce mata ba makawa kamar yadda dai kika sani din, abin nufi za mu iya cewa haka haka ne dai sai an kashe ni din ba makawa.
Na'am.
Ya ce ko da a ce ban fita zuwa Iraq din ba, to dai ƙarshe za a kashe ni ne ba makawa, wannan dai abin da aka zana min ba canji a ciki.
Zai faru.
To kun ga idan muka duba a nan gurin ko daga nan za mu ga cewa Ummu Salma ta kasance tun kafin kashe Imam Hussein alaihi salam a cikin yanayi na damuwa da kuma a juyayi da ƙoƙari yadda idan da mai yiwuwa ne ya zama ta hana wannan abin kar ya faru.
Lallai kam. Na'am.
Hakanan an nakalto daga cewa daga littafin Yaqubi, ya'ani Tarikul Yaqubi, ya kawo a littafin sai na mujalladi na 2 shafi na 245.
Na'am.
Shi ma yana cewa kana awwalu sarikatun sarakat fil madinati Ummu Salma zaujatu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, wanda shi ma duk yana kawo mana bayani akan yanayinta ne yadda ta kasance bayan menene, bayan kashe Imam Hussein alaihi salam da kuma ma halin da ta kasance tun kafin kashe shi.
Na'am.
Yake cewa kana da fa'a ilaiha qaruratan fiha turba, yace wa qala laha inna Jibrila a'lamani anna ummati taqtulul Husaina alaihi salam. Sai yace qalat wa a'dani hadhihi turba wa qala li idza sarat daman abidan, yace fa'alami anna al-Husaina qad qutila.
Na'am.
Ya ci gaba da cewa wa kanat indaha falamma hadara dhalika alwaqt, yace ja'alat tanzuru ila alqarurati fi kulli sa'atin.
Na'am.
Falamma ra'atha qad sarat daman, yace sahat wa Husaina wa ibn Rasulillah, yace wata sarakatin nisa'u min kulli nahiyatin hatta tafa'atil madinatu birrajjati allati ma sami'a mithliha qaddun. Wanda in muka duba a nan ya mana bayanin halin da Ummu Salma ta kasance kafin kashe Imam Hussein da kuma bayan kashe Imam Hussein da me ya faru.
Na'am.
Yake cewa Ummu Salma ta kasance ita ce farkon wacce ta bayyana abin da ya faru da Imam Hussein alaihi salam a Madina. Ya ce ya kasance an bata kwalba wanda ciki akwai ƙasa wanda yake aka ce mata kenan manzon rahama sallallahu alaihi ya ce mata, ya ce lalle mala'ika Jibrilu, ya ce inna Jibril, ya ce mata inna Jibrila a alamani, cewa mala'ika Jibril ya sanar da ni cewa al'ummata za su kashe Hussein alaihi salam.
Na'am.
Sai ta Ummu Salma take cewa sai ya bani wannan kwalba din, sai ya ce mata me, ya ce idan wannan ƙasar da take cikin kwalba ɗin ta canza ta koma jini, sabon jini, to sai ya ce ki sani cewa an kashe Hussein alaihi salam.
Na'am.
Shine sai ya a nan kenan kun ga in muka duba menene shi ma duk yana hakaito mana abin da ya faru ne kafin, wato na hanyar da Ummu Salma ta san cewa Imam Hussein alaihi salam ga abin da zai faru da shi, sannan kuma ta wace hanya za ta gane yanzu an kashe Imam Hussein din alaihi salam.
Na'am.
Ko wanda manzon Allah ya mata bayani da wahayin da aka masa kuma ya bata alami akai. To a ci gaba shine sai yake kawo mana bayani kan cewa to Ummu Salma ya ta kasance bayan wannan yanayi din da ta samu ilimi akan al'amarin Imam Hussein. Yake cewa Ummu Salma ta ce wannan ƙasa ɗin ta kasance a wajenta, sannan Ummu Salma ta kasance lokacin da tafiyar Imam Hussein, lokacin da waƙiya ɗin kenan lokacin ta ya iso, ya ce to Ummu Salma ta kasance tana kula da wannan kwalban ne lokaci bayan lokaci. Ya ce ba wato tun da yanzu ta riga ta san al'amari ɗin zai faru, sannan ga Imam Hussein alaihi salam har ya fita, to kawai yanzu damuwarta ya ƙara, ko kuma in ce yanayinta ya ƙara shiga cikin damuwa sosai.
Wanda zai ƙara tabbatar mana, kamar yadda na mana ishara a baya, kan cewa hatta ma ta furta Imam Hussein alaihi salam kan cewa za ka samu cikin damuwa sosai. Wanda kuma hakan ya kasance bayan fitansa ya zama hankalinta ya tashi sosai, lokaci bayan lokaci ba tare da tazara mai tsayi ba tana zuwa ta duba wannan kwalba ɗin saboda ta gane dai cewa yanzu wannan al'amari ɗin ya faru ko kuma dai wani hali ake ciki.
Eh. Na'am. Eh.
Shine yake cewa ta kasance sa'atin tana kula da wannan kwalba ɗin, kowane sa'a tana zuwa ta duba ta ga yaya wannan ƙasa ɗin ta kasance.
Na'am. Eh.
Lokacin da ta ga wannan ƙasa ɗin ta canja ta koma jini, to a nan kun ga ta fahimci cewa an kashe Imam Hussein alaihi salam.
Na'am. Lallai kam.
A wannan lokacin ne sai ta yi kuwa da ƙara, take cewa wa Husaina, tana da wannan yanayi ɗin, ta ce wa buna Rasulullah, ta ce shi ne wanda kin ga kenan ta bayyana kan cewa to lallai yanzu abu ya faru.
Na'am. Eh. Mm.
Sannan ta shiga cikin damuwa, sannan kuma ya zama tana nuna baƙin cikinta da kiran Imam Hussein ɗin alaihi salam da kuma nuna baƙin cikinta a kai.
Na'am. Eh.
Wanda wannan yanayi ɗin shine har ya sa sauran mata su ma suka shiga cikin yanayi na tashin hankali da damuwa, kamar yadda ya gaya mana, ko kuma in ce muka ji a wannan naƙali ɗin, wanda yake cewa mata su ma suka shiga kuwa da sowa da kururuwa, wanda ba a taɓa jin irin wannan yanayi ɗin ba ya faru a Madina saboda ƙarfin musiba ɗin da abin da ya kasance.
Eh. Suka shiga hali. Eh. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Eh.
To idan muka duba a taƙaice waɗannan naƙali guda biyun da muka kawo, za mu ga cewa me suke bayyana mana shine cewa Ummu Salma salamullahi alaiha tun kafin kashe Imam Hussein alaihi salam yaya ta kasance, da kuma bayan an kashe shi yaya ta kasance, ya kuma ta nuna damuwarta da tashin hankalinta akan abin da ya faru da Imam Hussein alaihi salam.
Eh. Na'am. Eh.
Sannan kuma abin wani irin jijjiga ta yayi, wanda yake tun da ta samu labarin musibar da za ta gamu da Imam Hussein alaihi salam, ya zama ta shiga cikin damuwa, ta yi iya ƙoƙarinta wajen menene ta ga cewa idan da zai yiwu wannan musiba ɗin a kau da ita, a canja da watanta.
Eh.
Amma dai tun da waccan ce aka ita ce wacce aka zana ɗin, saboda wasu hikimomi da dalilai wanda ɗaya daga ciki kamar yadda muka ambata shine cewa wata ƙololuwar daraja ne da Imam Hussein alaihi salam zai isa gare ta, wanda yake idan muka duba za mu ga cewa ba ma Imam Hussein kaɗai ba, hatta mabiyansa ta hanyar wannan musiba mai girma da ta faru da Imam Hussein da ahalinsa da mabiyansa baki ɗaya, to za su isa ga wata daraja mai girma wanda yake in ba ta hanyar wannan ba, ba za su iya isa gare ta ba.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Eh.
To kun ga wannan shine abin da yake bayyana mana a taƙaice yanayin da Ummu Salma ta kasance kafin kashe Imam Hussein da kuma bayan ma an kashe shi ɗin wane irin yanayi ta shiga da wane irin hali ta kasance a kai.
Na'am. Eh, to sannun ku malama, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. To za mu koma zuwa ga wajen malama Fatima, duk da dai ana ce mana saura ɗan minti 2 haka. So za mu yi muku tambaya, ƙila ku ɗan fara faɗa mana wani abu daga ciki zuwa lokacin da lokaci ya mana halinsa. Tambayar da take cewa daga cikin abubuwan da za mu koya ga matan da suka kasance a filin Karbala tare da Imam Hussein salamullahi alaiha, akwai jarumta da rashin tsoro, sadaukarwa, musamman abubuwan da suka fi so, miji so da ƙauna, miji da 'ya'ya kenan, taimako, biyayya da kuma ba da kariya ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sosai. Mm. Mm.
Kowane bayani za ku iya ƙara mana akan haka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, kamar yadda muka sani, shi ba da rai da ko sadaukar da rayuwa da kuma dukiya ga kiyaye da gaba da kariya ga addinin Allah abu ne wanda ayoyi da dama da ruwayoyi mabambanta suka yi magana a kai.
Na'am. Eh. Na'am.
Wanda a aikace mun ga haka ga Imam Hussein alaihi salam da kuma su wa'annan mata da suka halarci su wannan kenan waƙiyar Ashura, ko ba haka ba, suka halarci Karbala kenan.
Na'am. Eh.
Wanda idan muka duba za mu ga kan cewa wannan abin da suka yi, wanda ba kowa ba ne zai iya yin irin wannan abin da suka miƙe da shi, suka rasa makusantansu, wanda masoyansu, wanda kowace mace mun sani tana da wannan jin tana ƙaunar mijinta, tana son shi, tana ƙaunar iyayenta, ba za ta iya bayarwa in ba Akan hanyar gaskiya a kashe mata su ba.
Na'am. Eh. Na'am. Lallai kam.
To wanda kenan za mu iya cewa waɗannan mata sun yi amfani da waɗannan ayoyi da ruwayoyi da suke magana akan haka. Ko ba haka ba?
To afuwan malama, ana ci mana lokaci yayi, insha Allah a zama na gaba sai ku ɗaura mana daga inda kuka tsaya. To masu kallon, duka duka a nan ne shirin ya zo ƙarshe, ko in ce lokaci ya mana halinsa. Ku tarbe mu a zama na gaba. A madadin ni da nake gabatar da shirin da kuma manya-manyan malaman muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.